Shin kun san yin bacci a kan ciki, wato rubda ciki, na iya cutar lafiyar mutum fiye da yadda ake zato? Masana lafiya sun tabbatar da cewa yin bacci a ciki, wato rubda ciki, na haifar da matsaloli da dama. Misali, rahoton binciken cibiyar lafiya na Mayo Clinic ya tabbatar da cewa wannan salon bacci na iya haifar da matsin ƙashin baya, wanda ke haifar da ciwon baya da kuma ciwon wuya. Haka kuma matsin da ƙirji ke samu yana hana huhu faɗaɗa yadda ya kamata, wanda ke iya rage ingancin numfashi. Kuma ƙungiyar nazari akan abin da ya shafi bacci, wato American Sleep Association, ta tabbatar da cewa wannan salon bacci na iya haifar da acid reflux, wato a yayin bacci ruwa da abinci ke iya komawa sama wajen maƙogwaro, wanda ke haifar da ciwon ƙirji. A cewar binciken wata cibiyar lafiya Cleveland Clinic ma, wannan salon bacci yana sa baƙaƙen ƙuraje da kuma tsufa da wuri, saboda kullum fuska tana matse a jikin filo. Masana sun kuma nuna cewa mutanen da suke yin bacci a kan ciki sun fi samun rashin ingantaccen bacci idan aka kwatanta da masu yin bacci a gefe ko a baya. Don haka likitoci suke ba da shawarar yin bacci a gefe ko a kan baya domin kare lafiya, samun bacci mai inganci da kuma rage haɗarin matsalolin da ke shafar jiki da fata. Hausawa sun ce lafiya uwar jiki.
DW Hausa, Hausa, Hausa.